Barka da zuwa sashen labaran Kannywood daga nan tashar AMD TV Hausa a cikin shirin kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa. Fitacciyar jaruma Hajiya Zara'u Salihu da aka fi sani da Adama matar Kame ta cikin shirin Daɗin Kowa na gidan talabijin na Arewa 24 ta bayyana halin da ce ga sakamakon killace ɗanta da aka yi kan ya kamu da cutar nan mai sarƙewar numfashi ta COVID-19. Jarumar ta bayyana haka ne a tattaunawa da ta yi da mujallar fim. Zara'u ta fara bayani da yadda cutar ta gargaji Kannywood da duk kusa da kowa. A cewar ta, a gaskiya mu 'yan fim mun samu kanmu a cikin wani yanayi dangane da zuwan wannan cuta ta COVID-19, domin kuwa duk wasu harkoki namu sai da cutar ta tsayar da su, musamman dai yadda ake gudanar da ayyukan masana'antar, sai zamo an daina komai sai zaman gida. Duk da cewar al'umma na duniya kuma al'amari ne na al'umma, amma mu 'yan fim abin ya fi mana illa saboda babu yadda za mu gudanar da harkokin ba tare da mun taru waje ɗaya ba. To sai kuma aka ce an hana taruwa a waje ɗaya, kuma kowa ya koma gida ya tattara nashi ina shi, mu kuma komai namu sai an taru. Daman can kafin a fara zaman gidan harkar ta shiga wani yanayi, to da COVID-19 ta zo sai aka ƙara samu gaba ɗaya, da haka sai muka yi mutuwar tsaye. Ta ci gaba da bayyana yadda cutar ta shafe ta kai tsaye, inda ta ce sai dai duk da halin da ake ciki a lokacin na labarin COVID-19 da nake ji, to kawai sai ta zamo mini har gida, domin kawai ina zaune a cikin gida kawai sai aka bugo min waya daga Gombe, aka sanar da ni an killace ɗana da ya dawo daga Abuja saboda yana ɗauke da cutar nan ta COVID-19. Nan fa na ƙara shiga tashin hankali, domin a lokacin sai na ji kamar ni cutar ta kama. A yadda na ji, na shiga cikin wani yanayi na tashin hankali, domin ni a rayuwata ban taɓa tunanin ko kuma ganin irin wannan yanayin ba. Da haka sai na shiga cikin wani yanayi na daban. Na ce mun shiga uku, abin da muke jin sa a nesa yau gashi ya zo gare mu, Allah ya kawo mana ɗauki. Wallahi na shiga tashin hankali da ban taɓa shiga ba, domin yaron tukin jirgin sama yake yi ya baro Abuja yana zuwa Gombe, sai kawai aka killace shi aka ce ya kamu da cutar. To kuma Allah ya kawo mana sauƙin abin, domin bayan kwana 8 aka ƙara kwada shi sai aka ce an gano ba ya ɗauke da cutar. Sai daga nan na fita daga cikin tashin hankalin da nake ciki. Amma dai wannan cutar ko bata kama ka ba, ka ji an ce wannan ka ya kamu da ita, to ji za ka yi kamar ta same ka. Da haka ina roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cutar, domin ni tunda nake ban taɓa shiga tashin hankali kamar na wannan lokacin ba. Daga ƙarshe Zara'u ta yi kira ga jama'a da su rinka kiyaye kansu da kuma bin dokokin da hukumar lafiya suka tsara domin kaucewa yaɗuwar cutar nan ta COVID-19 a cikin al'umma. Kada dai kuma ta ku ci gaba da sa hand glove, haka zalika kuma ku dinga sa face mask, wato abin rufe fuska. A dinga yawaita wanke hannaye domin kasanta da shirin kai tsaye daga masana'antar Kani. Ku zana subscribe kana kuma kula ta ƙararrawa. AMD TV Hausa ta ku ce.